أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu, ina yi maku barka da wannan rana na Juma'a mai albarka. Ina addu'a, ina mai roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda yake tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ya sada mu da su. Kuma ina addu'a, ina mai roƙon Allah da dukkanin sharri wanda yake tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka kara mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranar Juma'a shine sirrin Ayatul Kursiyu. Amma idan ya kasance an yi maka sata ko wani abun ka ya ɓata ko baka san inda ka ajiye shi ba ko ka ajiye shi wani ya ɗauke maka, duk abin da ya kasance ya ɓata ko sato shi aka yi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi wannan addu'a, Allah Ubangiji zai bayyana abin. Kuma in dai sato shi aka yi, waɗanda suka sato wannan kayanka, Allah Ubangiji zai tona masu asiri kuma saka samu abin da aka sace da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je ke bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke sha'awar karatun falaki, ga dama ya samu, domin Mai Nasara School of Astrology za su diba sababbin ɗalibai wato a makarantar nasu a aji na farko, wato ilimin falaki na farko. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, tsarin karatun ya fara ne daga ilimin falaki na farko zuwa ilimin falaki na shida, wato from Astro 1 to Astro 6. Amma da yardan Allah, tsakanin wannan lokutan da za a yi wannan karatun na, za ka fahimta menene ilimin falaki da duk abin da wannan ilimin ya kumsa kuma da amfani wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awan yin wannan karatun tare da mu, za ka iya tuntuɓan mu a kan namba mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp namba dinmu. Kuma wannan karatun zai fara ne ranar 17 ga watan April, ga watan Afrilu 2024, wato wannan watan da muke ciki, wato 14th of April 2024 da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ba Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin lafiya. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan addu'a shine kamar haka. Wannan addu'a ana yin shi ne a cikin duhu, ɗakin duhu, inda ba wani haske da ya shiga ciki a lokacin da kike wannan addu'a. Duk gurin da ka san haske zai keta gurin har ya shiga cikin ɗakin, sai ka taushe shi, inda zai kasance kai da kankan da kake cikin wannan ɗakin ba za ka dinga ango kanka ba, ba za ka dinga ango kanka ba. Irin wannan gurin, irin wannan ɗakin shine ake yin wannan addu'ar. Bayan in ka yi alwala, ka yi shimfiɗa ladduman da za ka zauna a kai, sannan sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Na'am, sai ka kalli gabas, sai ka yi ayatul kursiyu, wato Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm zuwa ƙarshe, sai ka karanta kafa 41. Idan ka gama, sai ka juya ka kalli yamma, sai ka kara yin ayatul kursiyu kafa 41. Sannan sai ka kalli kudu, sai ka yi ayatul kursi kafa 41. Sannan sai ka kalli arewa, sai ka yi ayatul kursi kafa 41.
Idan ka gama haka, sai ka daga hannu, sai ka roƙon Allah duk wani abunka inda aka sace ko wanda ya ɓata, Allah Ubangiji ya bayana shi. In dai sato shi aka yi, Allah Ubangiji ya tona wa wanda suka sato man wannan kayan, Allah ka tona masu asiri. Na roƙe ka dan girman sunayenka Ismil Azami Alhayyul Qayyum, ya Allah ka tona masu asiri, ka bayana maka kayanka. Idan ka yi addu'a shikenan suka tashi. Za ka yi wannan addu'a har tsohon sati ɗaya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kafin wannan sati ɗin ya cika, in dai sato kayan aka yi, waɗanda suka sato shi, Allah Ubangiji zai tona masu asiri kuma za ka ga kayanka. Kuma in dai kai a hannunka ya ɓata, ka yi wannan addu'a, Allah Ubangiji zai bayana maka shi. Kuma ko baka san inda ka ajiye shi ba ne, idan ka yi wannan addu'a, Allah Ubangiji zai bayana shi a inda ka ajiye da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabu ne kuma mai ƙarfi sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu kuma ya ba mu sa'a da nasara dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.